Littafin Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Sham'una na ɗaya, wanda Haruna Usman ya rubuta, ni kuma Al'amin Ismail zan karanto muku. Haji Hamidu ɗan Usman mutum ne da Allah ya yi wa baiwar ilimi da aiki da shi, ga hankali da haƙuri da riƙon amana da kuma rashin girman kai, daidai gwargwado kuma yana cikin rufin asiri. Babbar dacewa ita ce irin yadda Allah ya albarkace shi da mace ta ƙwarai, wadda samun irinta sai an tona ta ɓangaren sanin ya kamata da haƙuri da kyau da cikar halitta. Sunanta Ramla. Ma'auratan suna da ‘'ya'ya maza da mata, amma manyan da suka kai misali su uku ne. Babban sunansa Idrisu, mai bi masa kuma Abubakar wanda ake kira Habu, sannan sai Yahaya. Dukkansu sun sami ilimi daidai gwargwado. Wani abin sha'awa shi ne irin yadda waɗannan samari ba su bar komai na kyawawan halaye da siffofin iyayensu ba. Hakan ya sa halayyarsu ta zama abar misali kuma kyan halittarsu ya zama abin tsegumi a gari. Fara jin daɗi da kuma taka wani mataki na ilimi ne suka sa waɗannan matasa a rayuwarsu ba abin da suka fi buƙata da ƙauna fiye da tsunduma cikin duniya don ƙaro sani. A ƙarshe dai suka yanke shawarar tafiya ɗin. Kuma saboda sanin mahimmancin ilimi da kuma daidai gwargwado aminta ko yarda da tarbiyyar ‘ya'yansu suka sa ko kaɗan iyayensu ba su ƙi yarda da wannan buƙata ta tafiya ba. Har ma a ƙarshe mahaifinsu ya ƙara da yi musu gargaɗin cewa, Ya ku ‘ya'yana, babban abin da nake so in tunatar da ku kuma in gargaɗe ku a kai shi ne, duk inda kuka tsinci kanku to ku riƙe amana, kuma ku riƙa tuna sanadin fitarku daga gida, wato ilimi, jagorar rayuwa. Yara suka ce in Allah ya yarda ba za su taɓa mantawa ba. A ɗaya ɓangaren kuma akwai Bashari, shi ma wani yaro ne mai hankali maƙwabci kuma abokin waɗannan yara. Duk shirye-shiryen da ake yi na tafiya da shi ake yi, don irin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Shi ma ya nemi yardar nasa iyayen kuma sun amince. Su huɗu kenan. Bayan addu'o'in fatan alheri da sa albarka irin waɗanda iyaye kan yi wa ‘ya'yansu, waɗannan matasa suka yi sallama da jama'arsu suka bi hanya. Kwana 42 suna tafiya sai suka iso wata mararrabar hanya, wadda hanyoyin da ke jikinta suka rabu huɗu, gabas da yamma, kudu da arewa. A nan suka tsaya don shawartawa. Habu ya ce, Ina ganin ya kamata daga nan sai mu rabu, kowa ya bi tasa hanyar. Don in mun tuna daga cikin maganar mahaifinmu ta kwanakin baya ya ce za mu fi ƙwazo in har ba ma ganin juna. Ba tare da gardama ba suka yi sallama suka rabu, kowanne zuciyarsa cikin halin raurawa. Babbansu Idrisu ya fuskanci gabas, shi kuma Habu ya doshi arewa, Bashari ya tsinkayi kudu, Yahaya kuma yamma ya nufa, kowa ya miƙa. Idrisu ya ci gaba da tafiya kwana da kwanaki ba tare da sanin inda yake nufa ba. Ba dare ba rana, shi dai nutsawa yake yi. Bugun ruwan sama kuwa har ya saba da shi. Amma maimakon ya fara ganin alamar gari ko ƙauye, kullum sai ƙungumin daji yake sake kutsawa. Ya wuce wannan ƙorama ya ratsa wancan tafki, ya saƙala ta tsakanin waɗannan duwatsu, namun daji iri-iri ya yi ta haɗuwa da su. Waɗanda ya sani ko kuma waɗanda ya taɓa jin labari da waɗanda ko tunanin irinsu ma bai taɓa yi ba. Manya da ƙanana, ba ya jin kukan komai sai zakoki da damisoshi, da giwaye da sauransu. Allah dai ya yi ta kiyaye shi. Wasu koke-koken ma sam bai san ko dabbobi ne ko kuma menene ke yin su ba. Shi dai ya ci gaba da tafiya bai san inda yake nufa ba. Bayan guzurin da ya riƙo ya ƙare sai ‘ya'yan itatuwa suka koma su kaɗai ne abincinsa. Har da ya zo cikin wani ƙungurmin daji da babu alamar ko ɗan adam ya taɓa wucewa ta wurin. Kwatsam a cikin dokar daji sai ya riƙa jiyo haniniya. Ya nufi inda sautin ke fitowa yana lalleƙawa har dai abin da yake zato ya tabbata daidai. Wato doki ne. Shi dai Idrisu bai taɓa ganin doki mai kyau irinsa ba. Yanzu kam a cikin zuciyarsa ya tabbatar da cewa zai samu taimako ko kuma labari. Kasancewar akwai alamar ya iso inda mutane suke. Ya duba ko'ina ko zai ga mai dokin amma abin mamaki babu alama ko ɗaya. Ya ƙara matsawa kusa sai ya tarar ashe saiwar wata irin itaciya mai yaɗo da sarƙaƙiya a ƙasa ce ta riƙe wa dokin ƙafa. Amma ya kasa cirewa da kansa. Ganin Idrisu kusa da shi sai ya yi ta harbe-harbe.
Shi kuma yana ta lallaɓa sa yana matsawa kusa a hankali. Ya je ya samo masa ciyawa mai kyau ya miƙa masa, don nuna cewa ba shi da mugun nufi gare shi. A haka dai har ya kai ga shafa shi. Idrisu ya zaro wuƙa daga kwibinsa ya yayyanke saiwar, ya janyo ƙafar a hankali wadda ya tarar da ta ɗan yi rauni, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya yagi rigar jikinsa ya ɗaure masa. Doki dai ya fahimci taimakonsa ake yi, saboda haka sai ya saki jiki. Idrisu ya haɗa wata ‘yar bukka a wannan wuri ya yi kwanaki yana jinyar dokin har Allah ya sa ya warke garau. Shi kenan ya samu abin hawa. Kuma yanzu baya samun wata wahala wajen hawa da sarrafa shi. Kuma duk abin da ya umarce shi, to babu gardama yake aikatawa. Shi wannan doki da wahala duk yadda mutum ya taɓa ganin doki a ce ya ga mai kyansa. Ƙosasshe ne fari mai kwarjini. Dole ne idan ka yi sa'ar ganinsa ka ɗimauta da sansa. Ba da daɗewa ba Idris ya fara tunanin irin sunan da ya kamata ya raɗa wa wannan ingarman doki nasa. Can yana cikin tunani sai kwatsam ya tuna da wata kalma da mahaifinsa ya yi amfani da ita a lokacin da za su bar gida. Wato nunin da ya yi musu cewa ilimi shine jagorar rayuwa. Saboda haka sai ya shafi jikin dokin ya ce masa, "Sunanka jagora." Nan take dokin ya yi wata irin haniniya ta jin daɗi kamar ya fahimci abin da ake nufi. Bayan dukkansu sun sami isasshen hutu sai Idris ya ce wa jagora, "Ya kamata mu bar wannan wuri mu nufi inda Allah ya kai mu." Yau da kullum ta sa ya ɗauki wata ɗabi'a ta yin magana da wannan doki nasa kamar yana yi da mutum ɗan uwansa. Haka nan babu sirdi ya hau jagora ya sake tsunduma cikin daji, ya sa masa idanu sai inda ya kai shi, kuma duk inda ya nufa baya kwaɓansa. Bai ankara ba sai ga su a bakin wani lambu cikin dokar daji, wanda tun da yake a duniya bai taɓa mafarki ko jin labari mai ban sha'awarsa ba. Ga furanni masu ƙanshi da launuka iri-iri, ƙorama tana kaiwa tana komowa gwanin ban sha'awa. Ga ‘ya'yan itatuwa dan iri-iri, sai tsuntsaye suke ta waƙoƙi da mabambanta sautuka masu natsar da zuciya. Kai a taƙaice dai irin wannan lambu da zarar ka gan shi, to tunanin da zai fara biyowa baya shine Allah ba mu aljanna. Sai dai kuma lambun yana da wani abun mamaki. Shi kansa ƙungurmin dajin da ya ba shi da alamar rairayi ko kaɗan a cikinsa. Duk itatuwa ne da sarƙaƙiya da sunkuru da duwatsu da ƙoramu. Amma sai gashi lambun ya fita daban, ga yashi nan fari fat har da wasu ‘yan dunƙulallun duwatsu na ƙarau masu ba da haske kamar fitilu a cikinsa. Daga gani ka san ba aikin mutum ba ne sai dai aljan. A can daga gefen lambun kuma wasu ɗakuna ne ake iya hangowa guda biyu masu kyau, babba da ƙarami, su ma suna da launuka iri-iri gwanin ban sha'awa. A tsakaninsu da lambun akwai wata ƙorama wadda ruwa ke gudana gwanin ban sha'awa. A cikin ruwan ga kifaye nan masu kyau iri daban-daban, launuka ƙarara ana kallon su. Da Idrisu ya tsallake ƙoramar sai ya saki jagora ƙarƙashin inuwar itace, shi kuma ya nufi inda ƙaton ɗakin nan yake. Ya yi sallama, "Assalamu alaikum." Abin mamaki sai ya ji an amsa, "Wa alaikumus salamu, shigo." Shigarsa sai ya ga ashe wani ɗaki ƙato ne kamar wani ɗan ƙaramin gida. Wani dattijo ne a ciki mai yawan shekaru ga dogon gemu da saje da gashi fari fat mai kyau. Da ganinsa ka san yana da wata daraja da Allah ya yi masa saboda tsananin kwarjinin fuskarsa. Yana zaune a kan wani farin buzun rago zagaye da littattafan karatu iri-iri masu tarin yawa. Idrisu ya ƙarasa kusa da shi ya gaida shi cikin girmamawa da tausasa murya. Dattijo ya kalle shi wanda kuma a cikin kallon ya nazarci cewa yaro ne saurayi kyakkyawa mai alamar nutsuwa. Ya ba shi damar zama, sannan ya ce, "Ya kai wannan saurayi, menene sunanka? Daga ina ka fito? Me kake nema kuma ina za ka?" Cikin nutsuwa ya mayar da amsa, "Sunana Idrisu ɗan Hamidu. Na fito daga garinmu Dutsen Riga ne don neman ilimi. Tafiya kawai nake ba tare da sanin inda nake fuskanta ba har Allah ya kawo ni nan." Bayan ya gama shaida wa dattijo labarinsa sai shi ma ya tambaye shi cewa, "Ya kai wannan dattijo mai daraja, kai kuma menene naka labarin? Menene labarin kasancewarka a wannan ƙurgumin daji kai kaɗai? Kuma menene labarin wancan lambu mai ban mamaki?" Dattijo ya ce, "Ya kai Idrisu, ina so ka sani ni sunana Ibrahim ɗan Yahaya.
Kuma labarin kasancewata a nan da kuma labarin lambu kada ka sake tambayata. Ina so in shaida maka wata magana. In ka yarda to zan koyar da kai abin da ka fito nema, wato ilimi. In kuma baka amince ba, to sai ka ci gaba da tafiyarka. Sai Idris ya ce masa, Allah gafarta malam, ai sai ka shaida mini, in abin da zan iya yarda da shi ne in yarda, in kuma ba wanda zan iya yarda ba ne in yi tafiyata. Dattijo Ibrahim ya ce, ya kai Idrisu, mutane suna lissafta ni daga cikin mashahuran malaman wannan zamani don irin ɗimbin ilimin da Allah ya yi mini baiwa da shi. Ya ci gaba da bayani, ya kai ɗan Hamidu, na daɗe a cikin wannan ƙurgumin daji, sai dai kuma labarina a cikinsa da kuma labarin shi kansa wurin yana da tsawo, kuma ba zai yiwu ka ji shi a yanzu ba, sai dai ko wataƙila nan gaba. Sharaɗina na farko da zan baka shine, daga yanzu komai ka gani kada ka tambaya. Abu na biyu kuma shine, lokacin da zaka shigo ka wuce ta wata rijiya ko? To abin da nake so shine kullum ka je ka ɗebo ruwa daga cikin wannan rafi can kana zubawa a cikinta har tsawon yawan kwanakin shekaru ɗaya babu fashi. Kuma kada ka manta na ce maka babu tambaya, kai dai ka aikata abin da na ce kawai. Ga ɗaki can ka dinga kwana a ciki, kuma kada ka kuskura a tsawon kwanakin shekarun nan ka makara har in riga ka fitowa. Sauran abubuwan da za ka riƙa gani in dare ya yi kuma, sai ka san yadda za ka fitar da kanka. In har ka yarda da wannan sharuɗa, to zan karantar da kai har tsawon shekara ɗaya. Kar ka damu da maganar abinci, wannan akwai shi. Na hango tahowarka daga nesa akan zakakurin dokin nan wanda daga ganin yadda yake takawa ma kawai duk mai lura zai iya gane cewa yana da wata baiwa ta musamman. Wato ba gama garin doki ba ne, amma sai gashi kai kana sarrafa shi yadda ka ga dama, ya zama ƙarƙashin ikonka. Shi yasa nake zaton akwai nasara a cikin lamarinka. Ina jaddada maka cewa lalle ka riƙe shi da mutunci, don zai taimake ka taimako mai yawa. Dattijo ya ci gaba da yi wa Idrisu bayani, ya kai ɗana, babu shakka za ka yi gwagwarmaya da yawa a cikin tafiyarka. To da Idrisu ɗan Hamidu ya ji wannan zance na dattijo sai ya ce, ya kai wannan dattijo mai daraja, na ji abubuwan da ka ce, kuma na yarda na amince. Sai dai kuma na baka amana, ina fata kada ka yaudare ni, kuma gashi ka ce kada in yi tambaya, ba don haka ba, ina da tambayoyi masu yawa da nake matuƙar buƙatar amsoshinsu daga gare ka. Dattijo ya ce, a'a kada ka yi, da sannu za ka zo ka san komai. Idrisu ya nemi ƙarin bayani, idan muna karatu har abin ya shige mini duhu, ban gane ba, kada in tambaya? Sai dattijo ya ba shi amsa da cewa, a'a banda in an zo fagen karatu, ai karatu babu tambaya ya zama labari kenan. Dattijo kuma shehin malami Ibrahim ya ƙara da cewa Idrisu, ya kai wannan kyakkyawan saurayi, in dai karatu ka zo nema to kuwa ka samu in dai har za ka tsare ƙa'idoji. Bayan ka kammala karatu a wurina na shekara ɗaya, za ka je ka ci gaba da karatu a wurin wasu, amma kafin ka sadu da su jan aiki ne. Yana matuƙar buƙatar sanin abin da dattijon ke nufi, amma kuma ya tuna cewa babu tambaya, sai ya yi shiru. Sai ya ce wa dattijo, babu shakka zan yi iyakacin ƙoƙarina in kiyaye ƙa'idojinka, in Allah ya yarda. Cikin annashuwa dattijo ya ce, to sai ka je ga ɗaki can ka shiga ka gani, a ciki za ka riƙa kwana, kuma ga wata ‘'yar ƙaramar rumfa can a jikin ɗakinka, ka riƙa ɗaura dokinka, kuma shi wannan ɗaki akwai komai da ɗan adam zai buƙata. In Allah ya kai mu gobe, sai ka fara ɗebo ruwa daga rafin kana zubawa a cikin rijiyar. Kada ka manta a kullum za ka zuba tulu 10 ne, kuma kana kammalawa sai ka zo mu fara darasi. Ya yi wa dattijon godiya ya nufi inda ɗaki yake. Ya shiga ya tarar akwai gado da kujeru da komai na more rayuwa fiye ma da yadda ya yi zato. Ya zauna bakin gado yana ta tunanin maganganun da suka yi, musamman ruwa da zai riƙa zubawa a cikin rijiya maimakon ita rijiya a ɗebi ruwa daga cikinta. Amma an ce kada ya tambaya, kuma ga irin wannan lambu mai ban mamaki, sannan kuma babu wani mutum ko ɗaya a wannan wuri sai dai wannan dattijo. Duk dai an ce kada ya tambaya.
Tun da asubahin fari ya ɗauki tulu ya fara ɗebo ruwa yana zubawa a cikin rijiya kamar yadda aka umarce shi, har sai da ya zuba tulu 10 daidai. Bayan ya kammala sai ya je wurin dokinsa jagora ya shafa shi, shi kuma dokin ya yi haniniya mai kamar gaisuwa kafin ya juya ya shige cikin daji kiwo abinsa. Shi kuma Idrisu sai ya nufi ɗakin malam ya yi sallama aka amsa tare da umarnin cewa ya shiga. Ya gaida malam cikin girmamawa, shi kuma ya amsa cikin murmushi irin na ƙauna. Idrisu ya ce, "Na zuba ruwan." Dattijo ya amsa, "Ai na sani." Idrisu ya yi mamakin yadda aka yi sani, alhali kuwa ba ya fito ba ne, sai dai kuma babu dama ya yi tambaya. Suna gama karya kumallo sai Shehi Ibrahim ya ce, "Ya kai Idrisu, kafin mu fara ina so ka bani dalilin da yasa kake so ka nemi ilimi ko ta halin ƙaƙa, ko kuma a taƙaice in ce bani labarin muhimmancin ilimi." Sai Idrisu ya ce, "Ya kai wannan malami mai daraja, ni dai yaro ne, saboda haka na san cewa lallai kaɗan ne kawai abin da na sani game da muhimmanci da kuma amfanin ilimi. Ilimi yana fitar da mutum daga duhu, ya yi masa jagora zuwa ga haske. Kuma komai ikonka, dukiyarka da kwarjininka in baka da shi, to da kai da jaki bambancin ku halitta kawai, kai mutum ne shi kuma sunansa jaki. Ilimi bargo ne da duk wanda ya lulluɓa da shi baya tozarta. Sai ka ga mutum ɗan talakawa, amma matuƙar ya sami ilimi sai ya zama babban mutum, mutane suna ba shi girma, har ma ya iya riƙe muƙaman da mai unguwarsu bai taɓa mafarki ba. Ilimi shine babban makamin da ko lahira za ka tafi, to tare za ku. Kana tafiya yana yi wa rayuwarka jagora, kuma duk inda za ka shiga, to kana gani raɗau, don ko idanunka ba sa buɗewa, to kai ba makaho ba ne. Wato ko idanunka a rufe suke matuƙar dai kana da ilimi, to ka fi jahili wanda idanunsa ke buɗe sau 100. Wannan wani abu kenan daga cikin abin da na sani na muhimmancin ilimi." To da Shehi Ibrahim ya ji zancen saurayi Idrisu sai ya ce, "Lallai ka ambaci ɗan kaɗan daga cikin muhimmancin ilimi, amma duk da haka ka yi ƙoƙari, kuma a hankali za ka yi ta ƙara gani da fahimtar muhimmanci na ilimi. Yanzu sai ka ƙara da sanin cewa shi ilimi takwabin yanke jahilci ne. In kana son ganin baƙin cikin duniya to ka zauna da jahilci, kuma yadda ilimi yake jagora, to shi ma jahilci babban jagora ne, amma fa ta ɓangaren halaka. Jahilci ne rawanin girman kai, jahili ne kan soki kansa da kansa, amma ko kaɗan bai sani ba. A taƙaice dai ɗana, in maganar jahilci ce sai mu yi kwana da kwanaki muna yi ba mu gama ba. Yanzu sai mu ci gaba da karatu." Lokacin sallah ya yi suka tashi suka gabatar, suka ci abinci sannan suka sake komawa fagen karatu. In ban da sallar la'asar ba su tsaya ba sai gab magariba, lokacin da malamin ya ba ɗalibinsa damar yin tambayoyi a game da karatun da suka yi a ranar. Daga nan suka yi sallah suka ci abinci. Kafin su kammala lokacin sallar isha'i ya shiga. Suka gabatar da ita, daga nan sai dattijo ya ce, "Mun kammala na yau, yanzu sai ka hanzarta ka koma ɗakinka, kuma kada ka kuskura ka sake zuwa wannan ɗaki nawa sai gobe da safe. Kuma kamar yadda nake jaddada maka, komai ka gani kada ka kuskura ka yi mini tambaya." Idris ya yi sallama ya tashi, yana shiga ɗakinsa sai ya tsunduma cikin tunani, tare da mamakin irin abubuwan da yake gani daga wannan dattijo, musamman irin yadda abinci ke zuwa masa. Gashi babu wani mutum a kusa da shi ballantana a ce shi ke kawowa, sai dai kuma an ce banda tambaya. Ya dai ƙara tunane-tunanensa ya shiga bitar karatun da ya ɗauko. Yana cikin nazarinsa sai ya ji dattijo a bakin ɗakinsa yana kira. Nan da nan ya fita cikin gaggawa. Dattijo ya ce, "Na manta in shaida maka cewa lalle ka lura da dokinka. Muddin ka ji ya yi haniniya to babu shakka yana yi maka nuni da wani abu ne, saboda haka sai ka kula." Idris ya ce, "Na gode malam, kuma in Allah ya so zan kula." Dattijo ya koma ɗakinsa ya bar Idrisu cikin tunani. To ni ko ina cikin garin aljanu ne, an ce kada in yi tambaya, kuma ga abinci mai ɗumi muna ci ban ga mai dafawa ba, shi ma an ce kada in tambaya. Dokina kuma in yayi haniniya wai yana mini ishara ne, shi ma babu halin tambaya, kuma komai na gani a cikin dare kada in yi tambaya. A gaskiya ba don tsohon nan musulmi ba ne to lallai da na gudu daga wannan wuri. Amma na tabbata dai ba zai yaudare ni ba daga dukkan alamu dai. To zan zauna in ci gaba da bin umarninsa. Ya shige ya haye gado ya yi kwanciyarsa.
Can cikin dare bayan barci mai nauyi ya ɗauke shi, kamar a cikin mafarki sai ya ji ana rera waƙa, kuma lalle muryar ta mace ce mai daɗin gaske kuwa. Kuma tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin waƙa da kiɗan malo mai daɗi irin wannan ba. Ya farka a firgice, ya buɗe idanunsa, amma sai ya ci gaba da jin wannan kiɗa da waƙa, wanda hakan ya tabbatar masa da cewa lalle da gaske ne ba mafarki ba. Hasali ma ba molo kaɗai ake bugawa ba, akwai wasu sauran kayan kaɗe-kaɗen da ke tashi a hankali. Ya tashi ya leƙa waje daga cikin ɗakinsa, ai kawai sai ya ga lambun nan na kusa da su ya ɗauki wani irin haske ƙau da wasu irin fitilu masu launi iri-iri gwanin ban sha'awa. Kuma ga wasu ‘yan mata nan su 14 sun yi ado iri ɗaya. Ta cikon 15 ɗin ce kayanta daban a cikinsu, kuma ita ce ke ba da waƙa suna amsawa. Ita wannan yarinya duk ta fi sauran kyau, kamar dai yadda ake iya hango wata a cikin taurari. Duk inda sarauniyar kyau ta kai, to ba ta kai ta ba. Kuma duk inda wani mai gani yake ganin kyau bai taɓa ganin mai kyanta ba. Komai rashin begenka idan ka ganta to dole sai ta dama maka tunani. Sa'ar ka dai kawai baka ganta ɗin ba. Idan ta sako waƙa sauran suka amsa sai ya ji kamar zai narke saboda tsananin daɗi. Idris ya tabbatar da cewa ko mafarkinsa bai taɓa nuna masa wata yarinya da ta yi kusa da ita a fagen kyau da cikar halitta ba. Abin da ya fito daga cikin bakinsa shine, "Tsarki ya tabbata wa Ubangijin talikai. Ni na tabbata wannan yarinyar sarauniyar kyau ce ta aljanu." In yarinyar ta sake ba da waƙa, sai Idris ya ji kamar ya tashi ya tsallake ‘yar ƙoramar da ke tsakaninsu ya isa wurinta, amma sai wata zuciya ta tsawatar masa ya fasa. Can dai da ta rero wata waƙa wadda daɗinta ke ratsa sasannin ƙwaƙwalwa, ai Idrisu bai san lokacin da ya tashi ya yi waje ya nufi wurinsu ba. Yana ƙoƙarin duba ta gefen da zai tsallaka ƙoramar kenan sai kawai ya ji jagora ya yi haniniya. Ai nan take sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Ya tuna cewa haniniyar dokinsa ishara ce a gare shi. Ya fahimci lalle zuwa wurin waɗannan ‘yan mata ba alheri ba ne a gare shi. Sai ya dawo ya shige ɗaki yana mai ci gaba da sauraron waƙe-waƙensu. Lokacin da asubahi ta kusa sai ya ji shiru, ya tashi ya leƙa amma sai ya ga babu kowa, duk ‘yan matan sun ɓace tare da dukkan fitilun. Sai dai lambun kawai. Mamaki ya sake rufe shi. Dama na san waɗannan ‘yan matan aljanu ne. Kwanciyarsa ke da wuya sai barci mai ƙarfin gaske ya ɗauke shi har sai da dokinsa ya zo ya yi haniniya sau biyu. Nan da nan ya farka, ya tashi ya yi sallah sannan ya roƙi Allah nasara da kariya. Kuma cikin gaggawa ya ɗauki tulu ya tafi yana ɗebo ruwa yana zubawa a cikin rijiyar har sai da ya zuba tulu 10. Bayan ya kammala sai ya je wurin dokinsa yana shafa shi, kuma ya fahimci ba don dokin ba to lallai da ya makara. Alhali kuwa shehi ya gargaɗe shi akan hakan. Gari na wayewa tangaran sai ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya yana tunani abin da ya gani daren jiya. Irin waƙoƙin ‘yan matan nan. Ya kuma tsunduma cikin begen kyan yarinyar da daɗin muryarta da kuma irin kwarjininta. Ya dai tabbatar wa kansa cewa lalle waɗannan ‘yan matan aljanu ne. Babban abin baƙin cikin ma a wurinsa shine irin yadda bai samu damar yin magana da ita ba ballantana ya samu labarinta. Shi kuma wannan dattijo babu damar aji daga gare shi don ya ce babu tambaya. Wannan tunani shine a tsakanin wannan lokaci ya dabaibaye zuciyar saurayi Idrisu ɗan Hamidu. Wani lokaci kuma sai ya riƙa tunanin iyaye da ‘yan uwansa kowane irin hali suke ciki. Ya tuna shi dai gashi ya rabu da su ya shigo tsakiyar daji, ko a cikin mutane yake ko kuwa aljanu, shi dai baya iya tantancewa. Da gari ya waye sosai sai ya yanke tunaninsa, ya nufi ɗakin malam ya tarar da shi zaune riƙe da littafi a hannu. Idrisu ya gaida shi cikin girmamawa, malam ya amsa da murmushi, sannan ya gabatar masa da abinci mai alfarma da ɗuminsa yana ƙamshi. Suka ci suka ƙoshi suka duƙufa cikin karatu tare da sauran al'amuransu kamar jiya. Dattijo bai tambayi Idrisu abin da ya faru daren jiya ba, shi kuma Idrisu bai ce masa komai ba. Ya ƙara karatu da tambayoyinsa akan darussan wannan rana sannan ya yi sallama ya nufi ɗakinsa. Bayan ya kewaya ta wurin dokinsa don duba halin da yake ciki. Kammala nazari da kwanciya da barcinsa ke da wuya sai ya sake jin kiɗa da waƙoƙi kamar daren jiya. Ai sai kawai ya yi waje, kuma ya tarar da lambun nan an ƙawata shi fiye da jiya. Yarinyar nan kuwa babu wanda zai iya bayyana haƙiƙanin kyanta, don babu shakka Allah ya yi ikonsa a wurin.
Tsunduma cikin kallonta ya sa Idrisu neman fita daga hayyacinsa. Yana jin daɗin waƙoƙinta, musamman yau da yake da shantu aka zo ana kaɗawa. Bege ya yi ta ƙaruwa a cikin zuciyarsa alhali bai san mutum ce ko aljana ba. Shi dai ya tabbatar da cewa ya kamu da santa, sai dai kuma bai san yadda zai ɓullo wa lamarin ba. Kowace waƙa yarinyar nan ta rero sai ya ji kamar a wata duniyar yake. Bai san lokacin da ya nufi lambun ba. Ya ɗaga ƙafarsa kenan zai sa cikin ‘'yar ƙoramar da ke tsakaninsu. Sai kamar a cikin mafarki ya ji haniniyar dokinsa. Ai nan take kamar wanda ya farka daga barci firgigi ya tsaya. Ya dawo da baya ya koma cikin ɗakinsa. A lokacin asubahi ta kusa, yana shiga sai ya ji shiru. Ya yi sauri ya leƙo amma sai ya tarar babu yarinyar. Babu fitilun duk sun ɓace sai dai lambun nan a yadda yake a da. Saurayi Idris ya shiga magana da kansa akan abin da ya ɗauka tunani yake yi a cikin zuci. To ni dai wannan yarinyar ko mutum ce ko aljana in Allah ya yarda sai na aure ta. Komai wahala komai daɗi, ko rai ko mutuwa ni duk ɗaya ne a wurina. Sai dai in ita yarinyar da kanta ta ce ba ta so na. Amma kuwa idan ta ce ba ta so na, to ai gara in mutu kawai in huta da rayuwa cikin tunani na tsawon rai. Af, to ta yaya zan ganta har ma in ji ko tana so na ɗin? Shikenan in dai har zan zauna a wannan daji har ƙarshen raina kuma wannan aljana tana fitowa duk dare ina ganin ta tare da jin waƙarta, to ni na yi alƙawari a nan rayuwata za ta ƙare. Tun daga wannan lokaci bai sake barci ba, yana ta tunani daban-daban har zuwa lokacin da gari ya yi sha zai waye. Nan da nan ya tashi ya yi sallah wadda a ciki ya roƙi Allah buƙatunsa. Buƙatar farko dai da ya gabatar a kan ilimin da ya fito nema ne. Sai kuma buƙata ta biyu wadda yanayi ya sa shi wato samun wannan kyakkyawar yarinya da yake gani cikin dare, wanda kuma bai san labarinta ba. Ya ɗauki tulu ya riƙa ɗebo ruwa yana zubawa a cikin rijiya har sai da yi sawu 10. Ya je wurin dokinsa yana goge masa jikinsa, yana tunani a cikin ransa yana cewa, lallai komai yana da dalili, kuma duk wanda ya yi biyayya ga malaminsa, to babu shakka ba zai yi a banza ba. Yana mai ƙara mamakin abin da ke wannan wuri. Gari ya waye sosai rana ta bayyana, ya nufi ɗakin malam, suka gaisa tare da cin abinci kamar yadda suka saba a kullum. Malam ne ya fara magana, ya kai Idris, yau ranar hutu ce ba ranar karatu ba. Saboda haka idan hantsi ya yi sosai, sai ka zo da dokinka mu tafi ga fili can zan koya maka dabarun yaƙi iri-iri. Idris ya ce to. Idris ya shiga tunani a cikin zuciyarsa. Kai wannan dattijo yana da ban mamaki. Ina wannan tsoho mai yawan shekaru zai iya yin wani abu game da yaƙi bayan duk ya kwararrabe. Ɗagawar hantsi ke da wuya sai ya je ya janyo dokinsa. Sannan ya shiga cikin ɗakin malam ya sanar da shi cewa shi ya riga ya shirya. Nan da nan dattijo ya yi ɗamara kamar wani shahararren mayaƙi ya fito. Sai Idris ya ce wa kansa, lalle wannan mutum da gaske yake. Idris ya bi shi har suka isa ƙaton filin nan. Dattijo ya sa takobi ya saro wani ƙaton itace ya sassaƙe shi, ya yi tsini kamar mashi. Daga nan fa ya fara koya wa Idris yadda ake dabaru da hilolin yaƙi. Suka yi ta yi har rana ta take, jikin saurayi ya yi liƙis sannan suka koma ɗakunansu suka yi wanka. Shi Idris yana cikin wanka yana tunanin irin ƙarfin wannan dattijo, yana kuma tunanin ni da na fito makaranta neman ilimi gashi na ɓage da koyon yaƙi, amma dai ba a ƙin ta manya. Ya gama ya sa suturarsa ya je wurin malam, suka ci abinci tare da yin sallar azahar. Bayan sun idar ne sai malamin ya shiga karantar da shi hilar yaƙi a karance cikin darasi har sai da Idrisu ɗin ya fara yin hamma saboda gajiya da kuma tsamin da jikinsa ya yi. Dattijo ya ce, kamata ya yi ka je ka ɗan huta. Idris ya yi matuƙar jin daɗin wannan kalami. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi a kan gadonsa, kuma kafin ka ce haka barci ya ƙwace shi. Malam ya ga magariba ta ƙarato babu ko motsinsa, sai ya tabbatar da cewa lalle gajiyar ɗazu ce ta tambayarsa. Saboda haka sai ya je ƙofar ɗakinsa ya kira shi karo na ɗaya, a na biyu ya ji ya tashi. Dattijo ya ce, ya kamata ka tashi don magariba ta kusa. Na ƙyale ka ka ɗan ƙara ko da sa'a ɗaya ne don ka ɗan warware. Idrisu ya tashi ya gabatar da sallar la'asar sannan suka yi magariba tare. Isha'i ta yi suka yi tare da cin abinci kamar dai yadda suka saba. To a nan littafi na ɗaya ya zo ƙarshe. Sai ku tara da mu a lokaci na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kar ku manta, ba a yarda wani ya sarrafa wannan karatu ta kowace hanya ba ba tare da izinin makarancin ba. Ku huta lafiya.